Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah yau za mu yi muku kuma wani karatu mai ban al'ajabi, mai ban mamaki akan tauraro da kuma tafiya ga musamman mutanen da suke so su mallaki hadimi ko su wani abu da sauransu. To insha Allah za mu yi muku magana akan duniyar aljanu, akan tafiyar taurari a sararin samaniyar Ubangiji. Tabbas su ma aljanu suna da duniyar ɗan adam. Akwai waɗanda ba sa shigowa duniyar ɗan adam, suna can duniyar su, wato halittun aljanu da yarukansu da ƙabilunsu 12,000 ne. 12,000 ne adadin burjan da suke da su a sararin samaniya. Wato da farko kowane mutum ya sani, ba wai kowane mutum ne zai iya hurɗa da aljani ko zai iya hurɗa da rauhani ko zai iya hurɗa da jinnu ba. Amma mu sani mu'amala da su tana da matuƙar tasiri ga rayuwar ɗan adam, sannan tana da matuƙar amfani, kuma ba abu ne wadda za ka ci za a yi wasa da shi ba, musamman ga almajiri ko ɗan kasuwa ko malami ko ma dai wanda irin mu'amala kake. Lallai suna da matuƙar amfani in dai da damar da za ka yi kuma za su iya mu'amalar da kai, yana da kyau ka sani. Amma da farko yana da kyau ka fara duba tauraron ka yana buɗe, yana da kyau ka fara duba burjinka ka san wanne ya fi dacewa da kai. Yana da kyau duk sharaɗin da suka sa a farkon mu'amalar da za ka yi da su ka bi ka yi wannan sharaɗin domin ka ji daɗin mu'amala da su. Yana da kyau ka zama mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'u wanda ya zama tsayayye. Yana da kyau in ka jaraba bai yi ba ka ƙara jarabawa, domin duk waman walajal baba walajja walija, duk a ƙofar da kake kwankwasa ka tsaya kai tayi kai tayi, wata rana za ta buɗe. Yana da kyau ka yi wa mutumin da kuke mu'amala da su a kai, matuƙar ka san ilimin, ya san ilimin abun, ka masa uzuri wajen haƙuri, ka bi shi har ka samu wannan ilimin a hannunsa. Yana da kyau ka zama mai kyakkyawar niyya. Yana da kyau duk abin da kake buƙata a gurinsu, ko na ilimi ko na fasaha ko na kiran jama'a ko na kiran kasuwa ko na samun kuɗi ko na samun arziki ko na wani abu da ya shafi tura su su je su yi maka wani aiki, yana da kyau ka tabbatar da cewa lallai wannan aikin wanda za ka ɗauka akan burjin wannan abin aikinsa ne. Sannan yana da kyau kar ka haɗa nari da ma'i, kar ka haɗa hawa'i da turabi. Ka san duk irin waɗannan abubuwan kuma ka bi wanda ya san abin, kuma kada ka bi hanyar bori ko kada ka bi hanyar tsafi, domin za ka ɗauko waɗanda za su cutar da kai ko su cutar da 'ya'yanka ko ahalinka ko su dame ka. Alhamdulillah, dukkanin waɗanda in ba ku manta ba a kwanaki mun lissafo sunayen wasu, kuma dukkanin waɗanda muke kawa waɗanda suka inganta ne, suka yi daidai da al'amuranmu da al'amuran rayuwarmu. Kuma kada mu zama masu sauri, ba abu ne da zaka ce a cikin kwana 3 ko kwana 2 ko kwana 2 ko wata 1 ko wata 3 za su bayyana gare ka ba. A'a, ka ɗau shekara guda ma ko da ba su zo ba, in dai ka yi abin, ka yi haƙuri, ka dawo ka saurara, ka ci gaba da kallon sarautar Allah. Lallai insha Allahu matuƙar ka haɗu da su ko an haɗa ka da su, to insha Allahu za su yi mu'amala da kai. Ta yiwu jinkirin da kake gani wani gyara ko wani abu suke a jikinka, ta yiwu jinkirin da ka gani wasu suke so su kora na jikinka, ta yiwu jinkirin da kake gani wani jifa ne ko wani abu na jikinka yake wannan. To don haka dai in dai an yin aka tabbatar, to lallai suna da matuƙar amfani, kuma abu ne wanda zai taimake ka ya taimaki rayuwa. Wanda ba su iya ba, ga karatuttuka ne mun kawo na ramli, kuma ka neme su gurin wanda ya ƙware, wanda ya sani, kuma ka maimaita in kayi bai yi ba, in kuma an maka ma bai yi ba ka maimaita, kuma ka yi haƙuri da duk abin da za a faɗa maka, matuƙar mutum ya san ilimin abin. Sannan ka sani in kayi bai yi ba, ka rage son zuciya, ka rage son duniya, ka rage wani abu, kuma ka sake kalar waɗanda za ka ɗauka, to insha Allahu ana iya dacewa a cin musu. Sannan mu'amala da suna da amfani, muna matuƙar faɗa. Dukkanin kuma hanyoyin da muke kawa na jinnu ko na rawani ko na wani abu, babu guda ɗaya da muke da ɗaukowa daga cikin duniyar iskoki ko duniyar jinnu ko duniyar rauhani wadda suke da matsala ko da ta ciwon kai. Dukkanin waɗanda muke kawo muku ba mutane ne masu matsala ba, kuma mutane ne masu matuƙar alkhairai cikin mu'amala da su. To tunda akan himlu har zuwa hutu, yadda za ka ga sababbin taurari guda huɗu, haka ɓangarorin aljanu suke. Akwai marit, akwai shayadin ko shadayu, akwai ifritun minar jinni, wato ifrit jinsinsa Sun fi cutarwa da ɗan adam da shayaɗin. Taurarin ma'ili yana ɗaukar ifritu, inkis, shayaɗin, humra, marit, ƙabla karija, ifritu. Akwai jinnun da ke toshe ƙofofin arziki, akwai masu saka gobara, akwai masu haɗa yaƙi, misali tsakanin wasu mutane da wasu mutane, akwai masu saka larura da shanyewar ɓarayin jiki, akwai masu kashe aure. Idan ka zuba taurari akan menene yake damun mutum a tasrifin rayuwar taurarin, a tasrifin taurarin, akwai masu zama jikin mutum baya iya yin komai. To lallai irin waɗannan yana da kyau a raba ka da su, domin Allah ya tsara akwai larura, akwai na dutse, akwai na ruwa, akwai na dutse, akwai na bishiyoyi, akwai na banɗaki, akwai na bola, akwai na ruwa, akwai da dai sauransu, akwai na daji, akwai na dutse, akwai na gida, akwai na banɗaki, to da dai sauransu. To dukkanin waɗannan nau'ika da muka kawo muku, akwai waɗanda ake tura wa mutane kawai haka nan don su cutar da su, akwai kuma waɗanda ake tura mutane don su yi mu'amala da su. Akwai na gado waɗanda za ka ga duk wanda aka turo maka na hadimi ka ga sun ƙi zuwa kwata-kwata, ka ga malami ya ƙware wajen sarrafa jinnu, to in ya aika maka da shi ko ya baka wani abu, zobe ko wani abu, ka ga sun ƙi mu'amala da kai. Akwai waɗanda mutum yake tako su wajen yawon ka tsallake gidan tururuwa, tsallaka fitsarin kare, tsallake inda jaki ya birgima, tsallaka inda shanu suke kwanciya, ka dinga tsallaka tiken shanu da sauran abubuwa. Akwai waɗanda suke shiga jikin mutum haka kawai, misali kana yawan fitsari gidan tururuwa, yawan fitsari a fako, yawan fitsari a guri marar ciyawa wanda ciyawa ba ta fita, faɗawa kogi, irin tsibiri, tsirara da sauransu. To gaskiya waɗannan abubuwan duk suna shiga, jinni yana shiga. In mace ce, rashin barin kai ba ɗan kwali, rashin kiyaye al'aura, shiga ta banza da wani dalili. Insha Allahu ilimin yana da zurfin gaske, yana da zurfi, ilimi ne mai matuƙar zurfin gaske. To amma insha Allahu duka za mu yi bayani a kansu. Kada mutum ya tsorata da duk waɗannan abubuwa da muka faɗa na cutarwa da yake tattare da su. Lallai in dai ka zaɓi wasu ɓangare daga cikinsu, amfaninsu yana da matuƙar yawa sosan gaske, musamman ga malami ko da ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati. Kuma a yi haƙuri wajen samun su, kada a yi garaje, kada a yi fushi, kada a yi mummunan zato ko mummunan zargi ga wanda ka yi ko ga wanda ya baka ka gwada ko ga wanda ya yi maka. Lallai ilimi na jinnu ya fi kowane irin ilimi zurfi a duniya, kusan kuma ya fi kowane irin ilimi matuƙar amfani ga wanda zai buƙatu da shi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Ruhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.